Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ya ishe ka musiba da tashin hankali, kana cikin faɗin faɗi maka ta yau da kullum. Kwatsam sai aka kira ka a waya, aka ce ga mahaifiyarka nan, ga kishiyar mahaifiyarka nan, ga 'ya'yanka nan, sannan ga matanka nan a hannun 'yan bindiga sun yi garkuwa da su. Wani irin bala'i zaka shiga a lokacin da wannan baƙin labarin ya zo maka? Sannan wani irin tashin hankali zaka fuskanta bayan ka fara tunanin mecece mafita, suka gaya ba ga mafita, shine ka ba su wasu miliyoyin kuɗi, idan har ka gajiya za su halaka waɗannan iyalai naka. To fa wannan shine abin da ya faru ga malamin nan na jihar Sokoto, Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto. Malamin nan da aka san shi wajen karantarwa dare da rana da faɗakarwa da ilmantarwa, wanda Allah ya bashi baiwa ta ilimi. Idan zai maka bayani musamman abin da ya shafi makircin Yahudawa, zai maka bayani na ilimi mai zurfi. Abin da ya shafi kimiyya, fasaha, za ka ji bayanai na ilimi daga bakinsa. Abin da ya shafi geography da sauran fannoni na ilimi, Allah ya ba malam baiwa. In ya zo maka tafsirin Alƙur'ani, fanahi ka bihi. In ya zo magana kan hadisai, malami ne mai istinbabi. Da Sheikh Bashir, a shirin da ya gabata mun gabatar muku da wani bidiyo mai kimanin minti 14 wanda a cikin sa ga Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto yana kira da a kawo masa ɗauki. Ɗan ta'adda sun yi garkuwa da wasu makusantansa, bai sarraha ko su waye ba, amma dai ya bada misali yaya zaka ji kowa ya zai ji a ce waɗannan waɗanda aka garkuwa da su mahaifiyarsa ce, kishiyar mahaifiyarsa ce, 'ya'yansa ne, matansa ne. To da ƙarshe dai bayanai sun tabbata cewa duka waɗannan iyalai da aka sace iyaye ne na shi Sheikh, sannan matansa, sannan 'ya'yansa. A taƙaice dai an sace gidansa, ba a bar shi ba sai kansa, sai kuma waɗanda watakila ba a yi tafiyar da su ba. Malam ya yi kira a cikin wancan tun a cikin wancan bidiyon, malam ya yi bayanai na neman ɗaukin gaggawa, domin kuwa an riga an sanya lokacin da matuƙar ba a ceci rayukan waɗancan mutane ba, za a halaka su irin abin da aka yi wa sarkin Gobir. Ga bayanan da malam ya a baya, mu saurare su mu ƙara fahimtar su da kyau.
To cikin ikon Allah, wannan ibtila'in ya faɗa ma wasu mutane guda shida daga cikin makusantana, waɗanda ba zan bayyana ko su wane ba. Waɗannan makusanta nawa sun faɗa hannun waɗannan mutanen a wata hanya daga cikin ƙauyuka, ko kuma in ce local government na jihar Sokoto, wanda tuni ma direban motar har sun kashe shi, sun kashe kuma sun jefa ma karnai, karnai sun ci nama ne. Ya subhanallah. To sauran suna can ga hannun wayannan 'yan ta'addan, kuma sun riƙe su, sun yi garkuwa da su, sun ce tabbas sai an biya maƙudan kuɗi wajen karɓo su, miliyoyi masu yawa waɗanda mutum bai tunani, miliyoyi masu matuƙar fa yawa. Wanda kowane ne dai aka yi ma wannan ta'adin, akwai mahaifiyar shi ciki, akwai matar shi, akwai 'ya'yan shi guda biyu, akwai kishiyar mahaifiyar shi, sannan akwai ƙanwar shi. Su shidda suna hannun waɗannan 'yan ta'addan. Kun koga kowane ne yana cikin tashin hankali da bala'i mai girma. Kowane ne yana cikin yanayi na bala'i, bala'i wanda yake mai girma. Don haka muke neman taimakon ku 'yan uwa musulmi, domin mu ɗalibai ne, almajirai, waɗanda kamar yadda kuka gani ba mu da wani abu wanda ya wuce waɗannan littattafan, su ne muke karatu dare da rana, muna kuma ƙoƙarin karantarwa.
Uwa musulmi, muna nema a taimaka saboda sun sa lokaci cewa idan wannan lokacin ya cika ba a kai kuɗin fansan ba, za su kashe su. Kuma kun san abin da ya faru kwanukan nan ga Sarkin Gobir na Sabon Birni ko? Kun ga abin da ya faru. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk abin da ya faru ya faru.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce jarraba da ta sami malam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gaggauta kuɓutar da iyalansa, ya kawo musu ɗauki. Waɗanda suka san suna da kusanci da malam ko sun san inda yake ko sun san wanda zai samu musu malam, suna da halin taimakawa, ya kamata a je a taimaki malam a kuɓutar da iyalansa, a yi ce tare. Ita dai wannan dukiya da kake tara ta, wata ran zaka tafi ka barta. Alkhairin da kai da dukiya shine abin da zaka tadda a bayan mutuwarka. Mutane da dama in an ce su fitar da dukiya su taimaki addinin Allah ko su taimaki wasu masu ƙaramin ƙarfi, sai ka ga suna yin ruwa saboda suna ganin cewa wannan dukiyar tasu ita ce lumfashinsu, ita ce arzikinsu. Na'am, ba ce ka kwashe dukiyarka ba ko kai abin da ya fi ƙarfinka, kai daidai gwargwadon ƙarfinka. Akwai wanda yanzu zai iya fitar da naira miliyan 100 a cikin arzikinsa bai wani damu ba. Ta iya yiwuwa bai ba da ɗaya cikin dubu na arzikin da Allah ya masa ba. To irin wannan zai tafi ya bar duniya ya bar maƙudan kuɗaɗe, watakila magada su hau kai ai ta birgima a kai ana abin da aka dama. Yayin da watakila ko masallaci bai gina ba, bai gina kansa wani alheri ba. Kamar yadda a duniya kai imani da kuɗi kasancewa sai da su zaka samu komai na farin cikin duniya a zatanka, tare da cewa ba haka hakikanin abin yake a duniya ba. Sai dai kuɗi suna da tasiri, suna da tasiri rawar da suke takawa a rayuwa, suna da kaso mai tsoka akan hakan. To fa a lahira waɗannan ayyukan alkhairan da ka rena su ne kuɗinka a lahira. Domin a duniya Allah ya baka misali da kuɗi, in baka da su ga irin wayar da kake sha. To fa a lahira wannan alkhairan da kake renawa su ne fa abin da zaka tadda, su ne kuɗinka na lahira, da su ne zaka samu farin ciki da walwala. Ko da akasin haka zaka faɗa cikin wahala da azaba ta dindindin. Wannan duniyar da ake zuwa ake tafiya a batta duniya ce takaitacciya, ita kuwa lahira dawwammiya ce, ba za ta yanke ba. Duk wanda ya san yana da hali, in an ce a taimaki addini ko a taimaki wasu mutane, ya yi daidai gwargwadon sa, ba a kallafa ɗan adam ya yi sama da ƙarfinsa ba. Saboda haka muna kira da a taimaki wannan bawan Allah a kuɓutar da iyalansa. Duk da yake wannan buɗaɗɗen saƙo ne gaban mai da malam ya ce dukkan musulmi yana neman taimakon su. To amma ina kira ga gwamnan Sokoto a keɓance, ina kira ga dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki a Sokoto tsakanin 'yan majalisu da 'yan kasuwa da duk wanda ya san yana da damar da zai iya taimaka wannan bawan Allah a taimaka masa. Muna kira ga gwamnatin tarayya ita ma ce nata. Muna kira ga mahukunta na dukkan rukunan soja da ɗan sanda da su gaggauta kawo tallafi da ɗauki ga wannan malami domin kuɓutar da iyalansa gabanin 'yan bindiga su halaka su. Dukkan wasu matakai da suka dace a bi domin tsiratar da iyalan wannan malami. Hakika lamarin tsaro na ƙara taɓarɓarewa, musibin 'yan Najeriya na ƙara girma. An kusa zuwa lokacin da 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, wanda duka a arewa ake waɗannan matsaloli, za su fara hijira suna tsallakawa ƙetare ba don neman kuɗi ba, sai don neman aminci da zaman lafiya. Kaga shikenan an ga bayan mu, an tarwatsa mu a duniya, mun zama tarihi. Daga nan sai 'yan kudu su zo su mamaye, shikenan suke da kudu, suke da arewa. Wallahi manyan mu na arewa, lokaci yayi da ya kamata ku farka, ku cire kwaɗayi da san abin duniya. Kuna siyar da al'umma ku, ana kashe su, ana zub da jinanan su, ana garkuwa da su, an dawo da cinikin bayi a arewacin Najeriya. Kuna bacci, kuna ta mukamai da gine-ginen gidaje da sata kuɗi kuna kaiwa ƙasashen Turai. Malaman mu, ku cire kwaɗayi, ku dawo kan al'umma. Malamai, ku tuna cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zama kwaɗaita ba. Magabatan ku cikin malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba su zama makwaɗaita waɗanda suke tazallufi zuwa ga tabaqatul hakima ba. Ba su zama masu son samun mukami a cikin gwamnati ba, ba su zama makwaɗaita masu hidimtawa gwamnati ba. Kullum suna haƙura ga kowane irin jin daɗi da kowane irin farin ciki na duniya domin ciyar da addini gaba da taimakon al'ummar musulmai. Bai kamata ku koma bayan 'yan siyasa ku tare ba, kawai abin da za ku lasa kuke jira a miƙo muku, ko da ko wannan abin guba ne ga al'ummar ku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu cike muku da jawabin gwamnan jihar Katsina wanda yake ganin halin da ake ciki yanzu ya kai dole 'yan Najeriya kowa ya mallaki makami. Ta za a yi mutane mayin wataƙi kasassu daga cikin jeji su shigo gari ɗauke da makamai, su faɗa garin da yake ɗauke da mutane kimanin 200 ko sama da haka? Duka wataƙila ba su fi su 20 ba, su tarwatsa garin, su kashe sama da mutum 100, 150, su kuma kwashe abin da suka ga dama su yi gaba. Mutane suna ji suna gani. Ba shakka sakacin mu shi ya jawo mana. Bari mu saurari jawaban gwamnan Katsina da shawarar da yake bayarwa.
In ka diba 'yan ta'addar jihar Katsina, da wuya ka samu bindiga 700. Amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000, muna ji muna gani.
Kowa ya shiga ɗaki, ya shige cikin zaure, ya shige cikin ƙarƙashin gado ya ɓoye. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, malamai, ga malam nan, ga sauran malamai da ke wurin nan, akwai haƙƙi wurinku ku gaya ma mutane abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya zo zai ƙwace maka dukiyarka ko zai cutar da kai ko zai cutar da iyalinka. Mi Ubangiji ya faɗa ka yi? Ce aka yi kar ka bashi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce in na kashe shi wa? Ya ce ya mutu ɗan wuta. Kuma wane irin kaskanci ne yake za ka gani? Ina wane irin kaskanci ya wuce ka tsaya an ɗaure ka, kana ji kana gani wani na zina da matarka ko ɗiyarka? Wane kaskanci za me yi amfanin rayuwar in ka tsaya? Me rayuwar za ta yi ma? Akwai cin mutuncin da a yi maka shi ma ƙara ka mutu. Don me muke bari a nema mu wannan abun? Duk garuruwan da suka san sun shirya suna tsare ƙauyukansu, wallahi in sun zo zagaye wuraren suke, ba su shiga wa'annan ƙauyuka. Sai mun tashi tsaye, sai mun zama maza, mun zama maza. Duk inda mutum 5 ko 10 ya zo garinku, kuka hito ku 500, wallahi in ya yi ƙoƙari ya halbi mutum uku, kun kai mashi, kun cin mashi, kun kama shi, kowane ne. Ƙaryar banza ce, sun yi mu tsoron mutuwa, ƙaryar banza ce. Dama abin da suke so su tsorata mutane, a yi maka burga a tsorata ka. Don mi za mu bari a tsorata mu, a yi mana burgar banza? Ƙarya ce.